Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 11 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Nabeela Mukhtar Uba ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. A cikin shirin za ku ji cewa dubban Falasɗinawa sun fara komawa arewacin Gaza a wani ɓangare na yarjejeniyar tsagaita wuta a zirin. Ana ci gaba da harbe-harbe a Goma na Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da 'yan tawayen da ke samun goyon bayan Ruwan da ke cewa sun ƙwace iko da birnin. A Najeriya, hukumar Hizba a jihar Kano ta ce ta kuɓutar da wasu 'yan mata 15 waɗanda aka yi yunkurin fataucin su zuwa ƙasashen waje.
Kuma sakamakon tattauna da muka yi da su, mun samu labarin sun ce an kira su zuwa neman fasfo ne da biza, inda daga nan Kano za su tashi zuwa Lagos, daga Lagos za su tashi zuwa Benin, daga Benin za su shiga Ghana, daga Ghana kuma za a kwashe su a yi Saudiya da su.
A jamhuriyar Nijar, al'ummar ƙasar ne ke nuna goyon baya ga yadda hukumomi suka bankaɗo badakalar rashawa a wasu ƙananan hukumomi.
Mu 'yan ƙasa muna goyon bayan su 100%. Wa'anda ma ba a binciko ba, a ƙara bincikowa. Inda aka ajiye wannan kuɗaɗen ko kuma kadarorin da aka sayar da su, don a amshi a maida su ga 'yan ƙasa, tun da haƙƙi ne na 'yan ƙasa da ƙasa.
To muna tafa da duka waɗannan rahotannin da ma ƙarin wasu, amma sai na fara da cikakkun labaran duniya. 'Yan tawaye masu samun goyon bayan Rwanda sun ƙwace iko da akasarin birnin Goma da ke gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, ko da yake har yanzu ana jin ƙarar harbe-harbe. An samu wasu fursunoni da suka tsere daga gidan yari, inda kuma aka cinnawa wani ɓangaren kurkukun wuta. Akwai kuma rahotannin musayar wuta tsakanin dakarun Congo da Rwanda akan iyakar ƙasar.
President Paul Kagame's government says this conflict is about protecting Rwanda.
A cewar wakilin BBC, gwamnatin Paul Kagame ta ce tashin hankalin da ake gani don kare Rwanda ne daga barazanar 'yan tawayen Houthi da ke gabashin Congo. Wasu sojojin Congo sun mutunta umarnin 'yan tawaye na mika makamansu ga dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya. A cikin ƙasa da wata ɗaya, dannawar da 'yan tawaye suke ƙara yi cikin garin ta daidaita sama da farar hula 400,000. Dubban Falasɗinawa sun fara komawa arewacin Gaza, wasu a ƙafa, wasu a mota, wasu kuma akan jaki. Kusan Falasɗinawa 500,000 ne ake sa ran za su bi bayan su a 'yan kwanaki masu zuwa, bayan da Hamas ta amince da sakin ƙarin Isra'ilawa uku da ke tsare da su.
Hamas run local authority just issue a statement saying that
Wakilin BBC ya ce hukumomin Hamas sun fitar da sanarwa inda suke cewa suna buƙatar tantuna 150,000. Isra'ila ta sanya sharuɗan cewa Falasɗinawa za su iya komawa arewacin Gaza ne kawai idan Hamas ta saki Arbel Yehud, wadda ke tsare a hannunta. Gaba a makon nan ne ake sa ran za a sake, wato za a sake ta tare da wasu mutum biyu. Rundunar sojin Najeriya ta ce an kashe sojojinta akalla 22 a yaƙi da 'yan bindiga arewa maso gabashin ƙasar. Kakakin rundunar ya ce 'yan bindiga sun yi amfani da masu ƙunar baƙin wake da abubuwan fashewa wajen farwa sojojin. Ya ƙara da cewa sojoji sun halaka sama da 'yan bindiga 70. Ƙungiyoyin Boko Haram da IS dai sun sha kai hari kan jami'an tsaro da farar hula a yankin da har-haren ta'addancin suka halaka dubban mutane. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan BBC. Ana bukukuwan tunawa da cika shekara 80 da 'yantar da sansanin kisan kiyashi na Auschwitz-Birkenau a Poland. Da yake kaddamar da bukukuwan, shugaban Poland Andrzej Duda ya ce kasarsa tana wannan biki ne ta yadda ba za a ƙara samun afkuwar irin wannan bala'i na kisan kiyashi ba. Taron na samun halartar kusan tsofaffin fursunoni 50 na sansanin Auschwitz, inda aka kashe fiye da mutum miliyan 1, galibin su Yahudawa.
People here very much want the focus to be on the survivors. There are about 50
Wakiliyar BBC ta ce mutanen da suka halarci bikin na son a mayar da hankali kan mutanen da suka tsira, su kusan 50 ne, wasu daga cikinsu duk sun yi rauni amma sun kusa kai shekara 90. Tuni dai aka ayyana ranar da dakarun Soviet suka ƙwace sansana a ƙarshen, wato a ƙarshen yaƙin duniya na biyu, a matsayin ranar tunawa da kisan kiyashin da aka yi wa Yahudawa. An haramta wa ɗan tsohon shugaban Sri Lanka Mahinda Rajapaksa fita daga ƙasar yayin da 'yan sanda ke ci gaba da bincike kan iyalin saboda zargin rashawa. An haramta wa Yoshitha Rajapaksa yin bulaguro inda ya shaƙi iskar idan ya shaƙi iskar 'yanci bayan shafe kwana 2 a gidan yari.
Ana gudanar da bincike a kan shi saboda sayan wata kadara lokacin da mahaifinsa ke mulki a tsakanin shekarar 2005 da 2015. Ya ce da kuɗinsa ya sayi kadarar bayan ya sayar da wasu duwatsu masu daraja da wata kakar shi ta bashi. Ta ce ba za ta iya tuna yadda ta mallaki duwatsun ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To yanzu kuma sai rahotanni. 'Yan tawaye a Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo sun ce sun karɓe iko da birnin Goma da ke gabashin ƙasar, amma gwamnati bata tabbatar da ikirarin ba. Mazauna Goma sun wallafa hotuna da bidiyon yadda mayaƙan M23 ke sintiri a titunan birnin bayan dannawar da suka yi cikin birnin tare da cin galaba kan sojojin Congo. Ga ƙarin bayani a rahoton Bilkisu Babangida.
A daukacin cikin watan Janairu, ƙarfin nosawar 'yan tawayen M23 ya karu zuwa birnin na Goma, mai yawa don amfani da damar lokacin da hankalin duniya ya karkata ga siyasar Amurka da tashin hankalin yankin Gabas ta Tsakiya. A daidai lokacin da Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ke yin gargaɗi, 'yan tawayen da ƙasar wanda ke marawa baya sun riga sun isa birnin na Goma. Gwamnatin shugaba Paul Kagame ta ce tashin hankalin don kare ƙasar Rwanda ne daga barazanar 'yan tawayen Hutu da ke zaune a gabashin Congo, amma kuma ƙasar ta Congo na kallon hakan a matsayin amfani da wata dama ne tare da zargin Kigali da ƙoƙarin haɗewa da ɓangaren gabashin Congo don samun albarkatun ƙarƙashin ƙasa. Gwamnatin ƙasar ta Congo ta ce za ta ci gaba da gudanar da aiki don kaucewa munanan kashe-kashe da tafka asarar rayukan jama'a a yayin da rikicin ke ƙara ta'azzara a birnin Goma da ke gabashin ƙasar. A wata sanarwa da ya wallafa a shafin X, ministan sadarwa na ƙasar ta Congo Patrick Muyaya ya yi kira ga jama'a da su kasance a cikin gidajensu domin kariyarsu, su kuma guji shiga cikin munanan ayyukan kwasar ganima da lalata dukiyoyi. Kana kada su yadda da duk wani abin da ya kira farfagandar ƙasar Rwanda. A baya dai kafar talabijin ta ƙasar Rwanda ta nuna wasu hotunan mutane sanye da kakin soji da ta ce dakarun Congo ne da suka ƙetaro daga birnin Goma zuwa birnin Rubavu da ke ɓangaren kan iyakar ƙasar Rwanda. Ana ta samun kiraye-kiraye ga 'yan tawayen M23 da su dakatar da kai hare-harensu a birnin Goma, inda ƙungiyoyin ba da agajin jin kai ke nuni da mummunan sakamakon da zai biyo baya kan al'umma. 'Yan tawayen na M23 sun karɓe ikon akasarin birnin na Goma duk da cewa ana ci gaba da jin karan harbe-harbe. An kuma fasa gidan yari inda aka banka wani ɓangaren sauta. An kuma ba da rahoton musayar wuta a tsallaken kan iyaka tsakanin dakarun Congo da na Rwanda. Wani mazaunin birnin Goma, Patrice Nanga, ya bayyana fargabarsa game da halin da ake ciki.
Yote general masasi iko nalia, donc on sait
Ya ce akwai karar harbe-harbe a faɗin birnin, ba mu san su wane ne ke harbe-harben ba, shin M23 ne ko sojojinmu? Birnin ya shiga hali na tsaka mai wuya da ya sa muke ganin abokan gabanmu M23 sun riga sun mamaye birnin.
Iko saa et demi deja shaingia mwingine.
Ministan harkokin wajen Faransa Jean Noel Barrot ya ce birnin Goma na ƙasar ta Congo da aka yi wa ƙawanya na shirin ƙara taɓarɓarewa. Mr. Barrot ya yi da har-haren 'yan tawayen a kan birnin na Goma tare da jaddada cewa dole su dakatar. A yayin da tashin hankalin ke ƙara ta'azzara, hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za ta dakatar da ayyukanta a yankin arewacin Kivu da ke kusa da birnin Goma. A cikin ƙasa da wata guda, tashin hankalin ya haddasa wa fararen hula fiye da 400,000 rasa matsugunansu, a cewar hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNHCR.
Rahoton Bilkisu Babangida kenan. To idan muka je Najeriya, rundunar 'yan sanda reshen Abuja babban birnin ƙasar ta tabbatar da garkuwa da mutum huɗu 'yan gida ɗaya tare kuma da raunata ɗaya a garin Cika Kori da ke yankin Kubwa a ƙaramar hukumar Bwari. Kakakin rundunar 'yan sandan Josephine Ade, wadda ta tabbatar da hakan a cikin wata sanarwa da ta fitar, ta ce waɗanda ake zargi su bakwai da ke ɗauke da wuƙaƙe da sanduna sun yi shiga kamar na 'yan vigilante, inda suka yaudari mai gidan ya buɗe ƙofar gidansa, wanda ya ba su damar shiga gidan domin sace iyalan. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Kakakin rundunar 'yan sandan Abuja Josephine Ade ta ce rundunar ta samu kiran wayan gaggawa da ƙarfe 1 na safiyar yau Litinin kan yunkurin garkuwa da mutane a garin Cika Kore, inda suka yi gaggawan isa yankin domin kai ɗauki. A cikin sanarwar da ta fitar, kakakin rundunar ta ce binciken farko ya nuna cewa mutane bakwai da ba a san ko su wane ne ba sun yi shiga irin na 'yan vigilante suka yaudari mai gidan ya buɗe musu ƙofa, inda daga nan ne suka samu nasarar yin garkuwa da shi da mutane uku a gidansa. Ta kuma ce wata makwabciyar iyalan da ta yi ƙoƙarin taimaka musu ta samu rauni, inda tana aka garzaya da ita babban asibitin Kubwa domin samun kulawar likitoci.
Josephine Adeh ta ce tuni rundunar 'yan sandan ta kaddamar da aikin nemowa da ceto waɗanda aka garkuwa da su tare da kamo waɗanda ake zargi da satar mutanen. Ta kuma buƙaci mazauna yankin su kwantar da hankalinsu su kuma ci gaba da sanya ido. Haka zalika ta buƙace su da sanar da rundunar duk wani bayani da zai taimaka musu wajen ceto waɗanda aka sace. A gefe guda kuma, wasu rahotanni na nuna cewa mazauna yankin su nuna damuwarsu kan yadda 'yan sandan suka ƙi kawo musu ɗauki a kan lokaci, inda a cewar su sai bayan awa 1.5 'yan sandan suka iso, wanda a lokacin ma tuni mutanen sun tsere. Rahotannin sun kuma ce mazauna yankin na fargabar ayyukan ta'addanci na neman dawowa a yankin nasu, inda suka ce suna buƙatar a samar musu da ofishin 'yan sanda. Harin bayan nan dai ya ƙara ta'azzara fargabar da al'ummar Cika Kore ke da shi kan rashin tsaro a yankin, inda a farkon watan nan wasu 'yan bindiga da suka tsere daga jihar Katsina suka tada wani abin fashewa a wata makarantar Islamiyya da ke Kuchibuyi a ƙaramar hukumar Bwari, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane biyu. Ƙaramar hukumar Bwari da ke babban birnin Najeriya Abuja ya kasance wani yanki da hare-haren 'yan bindiga da satar mutane ya addaba a shekarun baya, ciki har da satar Nabiha, mahaifinta da 'yan uwanta, wanda ya ja hankalin al'umma musamman bayan kashe ɗaya daga cikin 'yan uwan da 'yan bindigan suka yi bayan an gaza kai kuɗin fansa. Aisha Aliyu Jafar, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
Ta hukumar Hisba a jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta ce ta kuɓutar da wasu 'yan mata 15 waɗanda aka yi yunkurin fataucinsu zuwa ƙasashen waje. Hukumar ta ce an gano yaran ne waɗanda dukkansu 'yan mata ne a tashar mota a cikin birnin Kano. A Najeriya dai rahotanni na cewa masu safarar mutane na amfani da nacewar da 'yan ƙasar ke yi da sai sun fita ƙasashen waje neman rayuwa mai daɗi, suna saka su a ƙangin bauta ta zamani. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zaharuddin Lawan ya aiko mana.
Hukumar ta Hisba ta ce ta samu wannan nasara ne yayin wani samame da jami'anta suka kai wata tashar mota. Hukumar ta ce yaran masu ƙananan shekaru an kuɓutar da su ne a daidai lokacin da ake ƙoƙarin yin safarar su zuwa Legas. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa shine kwamandan hukumar Hisba na Kano, kuma ya yi ƙarin haske.
Mun sami rahoto na wani kamfani da ya yi yunkurin fitar da wasu 'yan mata domin fita da su ƙasashen waje. Mun samu dakatar da wannan yunkuri na fitar da waɗannan mata su 15 zuwa ƙasar Saudiya. Kuma sakamakon tattauna da muka yi da su, mun samu labarin sun ce an kira su zuwa neman fasfo ne da biza, inda daga nan Kano za su tashi zuwa Lagos, daga Lagos za su tashi zuwa Benin, daga Benin za su shiga Ghana, daga Ghana kuma za a kwashe su a yi Saudiya da su.
Kazalika Kwamanda Daurawa ya yi ƙarin bayani game da matakin da suka ɗauka bayan kama jami'in kamfanin da ke yunƙurin safarar 'yan matan.
Shi wannan agent da kuma kamfanin da kuma shi mai gidansa duka mun danƙa su a hannun NAPTIP domin su ci gaba da bincike. Waɗannan mata, akwai mata guda tara daga Kano, akwai guda huɗu daga Katsina, akwai guda biyu daga Jigawa, akwai guda ɗaya daga Borno. Kuma da sunayensu da rahotonsu da shekarunsu duka yana hannunmu. Kuma abin da muka gano shine waɗannan mafi yawansu yara ne wanda wasu shekarunsu bai kai 18 ba ma. To muna nan ana ci gaba da bincike a ƙarƙashin hukumar NAPTIP.
Na yi ƙoƙarin jin ƙarin bayani daga hukumar yaƙi da fataucin bil'adama ta NAPTIP ofishin jihar Kano, amma haƙata bata cimma ruwa ba. Safarar mutane musamman 'yan mata wata babbar matsala ce da aka jima ana yi a Najeriya. Kuma kan haka ne na tuntuɓi Comrade Hafizu Sanka, muƙaddashin kodinetan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta duniya ofishin jihar Kano mai yaƙi da wannan matsala, inda ya shaida min cewa safarar mutane abu ne da ke ƙaruwa.
Dan ko a baya bayan nan mun yi nasarar daƙile irin wannan wato ainihin safara a Jigawa. Akwai bawan Allah wanda ya zo ya haɗa mutane su biyu, da shi da wata mace. Dududu shi kansa wanda yake jagoran tafiyar bai fi shekara 27 ba, da kuma ita macen ita ce wadda za a ce ta ɗan kai shekara 30 kamar yadda muka yi magana da ita. Kuma sun tattara yara ne zuwa garin Libya, alal akalli wajen mutum 13 zuwa 15 sun tattara su za su tafi da su zuwa Libya. Sun ka karɓi kuɗaɗen su da sunan za a nema musu aiki. Kuma duk waɗannan mutane da suka kai 13 zuwa 15 ɗin yara ne wanda ba su wuce shekara, har matan ma har mazan duk gabaki ɗayansu ba su wuce shekaru 23 uku ba.
Kwamar Sanka ya ce daga bayanan da suka samu, waɗanda ake safararsu suna shan baƙar wahala, har ma wasu suna tuntuɓar ofishinsu don a mayar da su Najeriya. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To a Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar agogo na cewa ƙarfe 3 ne da minti 14. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC.
Gaba cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, inda wasu ƙungiyoyin farar hula ke sukar kaman da 'yan sanda suka yi wa shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Kano. Shugaban Ghana John Dramani Mahama ya sanar da kafa wani kwamitin mutum bakwai da zai fara tsara zaman tattaunawa kan yadda za a farfado da tattalin arzikin ƙasar Ghana da yake cikin mawuyacin hali. Kafa kwamitin dai ɗaya ne daga cikin manyan alkawuran zaɓe da shugaba Mahama ya yi na kiran taron tattaunawa kan tattalin arziki na ƙasa don farfado da tattalin arzikin Ghana. Ga wakilinmu Muhammad Fahad Adam da ci gaban rahoton.
Ana sa ran soma wannan tattaunawar tattalin arzikin ƙasa da wannan ƙwararru biyar za su fara za ta samar da wani dandali domin ci gaba tare da faɗaɗa tattaunawar da kuma tuntuɓar juna kan hada-hadar tattalin arziki don samar da wani tsarin hada-hadar kuɗi na cikin gida, wanda kuma hakan zai jagoranci tsarin kasafin kuɗin ƙasa. Bugu da ƙari, ta kuma nuna hanyoyin aiwatar da wasu muhimman gyare-gyare da tsare-tsaren wasu manufofin da ake buƙata domin sake saita tattalin arzikin. Tuni dai masana tattalin arziki a Ghana suka fara tofa albarkacin bakin su dangane da wannan kwamiti na ƙwararru. Dr. Najib shi ma wani masanin tattalin arziki ne a Ghana, inda ya ce ya kamata ne bayan kafa kwamitin ya faɗaɗa neman shawara kuma.
Abin da ke ciki yake gani babu laifi da form committee wanda za su kawo wani tsarin da za bi kai ya so a fara discussion, don komi za fara ana neman wanda farko za su fara kawo shawara, ya so kan wani shawara na shi a gina tattaunawa. Ina ga kwamitin bai ba da ba shi da abin da ke tunani ne kar mu bar shi tsakanin wannan guda biyar abin da suka faɗi, don ilimi da fasaha da tunani ba cikin kan mutane biyar, yana cikin kan hankalin kowa. Akwai wanda ma bai nemi ilimi ba, bai je nisa ba, amma Ubangiji Allah ya mishi baiwan arziki na fasaha da tunani. So shi abin da ke gani duk abin da za su tattauna a hajiye wannan tsakanin dukkan Ghanaians, dukkan yan kasa, in ya so masu ilimi yan universities da kuma wanda suka yi ilimin abin ga tattalin arziki da kuma masu kuma ilimin sarrafa dukiya da kowa da kowa, a hajji abin gaban su, kowa ya kawo nashi shawara wanda za a kara kai da kuma wanda za a fite. So shi yin haka kuma kar mu dogara kan yan fati guda, don gana na kowa ne, kuma abin da ke samun dan NDC shi ke samun dan NPP, shi ke samun kowane party. So shi mu duka mu abin musiba da bala'i na haddaba mu. So shi a buɗe abin yanda NPP, NDC, CPP, kowane party ke cin gana yana daman shi mai kawo shawara, kuma a saurare shi abin da fada in ya dace kuma duk yaki da shi yanda za mu samu mafi da kanmu cikin wannan rayuwa na kakani kai. In insha Allah ina ga abin da ya kamata aiki na.
An dai baiwa wannan kwamitin wa'adin makonni 4 da ya gabatar da rahotonsa kuma ya ba da cikakken bayani akan ajandar da za a tattauna a kai da kuma tattaro kan masu gabatar da jawabai ƙwararru da tsara aikace-aikace kan yadda za a gudanar da zaman taron da kuma tattara bayanai da kuma shirin sadarwa kan yadda za a inganta tattaunawar. A cewar mai magana da yawun shugaban ƙasar Mr. Felix Kwakye Ofosu, manufar shugaba Mahama game da tattaunawar ita ce samar da wani dandali na tattaunawa kan gaskiyar yadda yanayin tattalin arzikin ƙasar yake ciki a yanzu domin yin shawarwari tare da bayyana hanyoyin da za a iya aiwatar da su domin jagorantar ci gaban ƙasa. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To yayin da ake ƙoƙarin farfado da tattalin arzikin Ghana, a Nijar kuma batun yaƙi da rashawa ne. Inda gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta ce ta sanar da bankaɗo wata sabuwar badakalar kuɗi ta sama da miliyoyin sefa da suke zargin an karkatar da akalarsu a wasu ma'aikatan magadan gari na wasu ƙananan hukumomin Nijar. Ministan cikin gidan Nijar ne ya sanar da hakan, inda ya ce za su miƙa takardun wannan badakala ga hukumar Koldef da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a Nijar. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
A wani ɓangare ne na jerin hirarrakin da kafar talabijin ta ƙasar Nijar Télé Sahel ke watsawa da ke ba ministocin gwamnatin mulkin sojan ƙasar damar gabatar da raskwana ko bitar ayyukan da suka yi tun daga 26 ga watan Yulin 2023 kawo yanzu. Ministan cikin gidan ƙasar Janar Mohamed Tumba ya bayyana cewa rahotannin bincike 10 ne da aka gudanar, kuma wasu daga cikinsu ne da suka kammala ake zargin cewa an wawure sefa miliyan 55,000 a cikin ƙananan hukumomi huɗu da aka kammala binciken su. Yana cewa.
Il y a des définitifs, il y a des provisoires. Voilà, donc les définitifs ont été rendus à la Coldef. Vous avez par exemple ici Ourafane 169 millions.
Ya ce akwai sakamako na dindindin, akwai kuma na wucin gadi.
Ça, c'est des rapports définitifs. Olelewa 287 millions.
Na dindindin su ne aka miƙa ga hukumar ta Kwaldef.
Zinder 355 millions.
Ya ce misali kamar Urafan, miliyan 169 ne ake zargin an karkatar da akalarsu.
Miliyan 287 a Walalewa jihar Damagaram, miliyan 355 a garin Zandar, yayin da birnin Tawa miliyan 244 ne bincike ya gano cewa sun salwanta. Kuɗaɗen da kuma ministan ya ce dole ne a biya su. Sai dai masana harkokin zamantakewa na ganin abu ne mai kyau, sai dai kuma a cewar Yaji Bozari, ba biyan kuɗin kaɗai ya kamata a yi ba.
In ya ci ya biya kuɗin, ya kamata a ce a liƙe shi, tunda yanzu an ka ce da na ci kuɗi na biya, shikenan, ni an huce da zantina. Wannan ya ci kuɗi shi ma dan saboda an kira shi sai ya zo ka kuɗin, kenan ya zan kaman ya ɗauki bashi kenan ga gwamnati. Kenan ina yanzu in ɗauki kuɗi in ta in buɗe wani harkoki na, sai kuɗi sun bunƙasa sun bunƙasa, in ba kamo ni ba na sha, in an kamo ni kuma sai in zo in maido kuɗin. Amma in aka kamo mutum akan cewa ya ci kuɗi, a liƙe mutum.
Ko da yake Umar Adamu, shugaban ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Stop Corruption, na ganin in aka zurfafa bincike cikin sauran ƙananan hukumomin za a gano abin da ya fi hakan.
An kawo zancen komin wajen 10, kuma kawo zancen miliyar miliyar, wannan ba komai ba ne ai. Ai yanzu an kai bincike sosai, wayansu komin guda ma sai an samu abin da ya wuce miliyar komin guda. Kenan mu a wajenmu yana da kyau a ce duk waɗannan hukumomi ya kamata an bincike su. Duk wanda yake da laifi kuma ya biya, kuma doka ta buge su wanda ya kamata.
Su ma 'yan ƙasar sun nuna goyon bayansu ga wannan mataki na hukumar mulkin sojan na binciko waɗanda suka yi rubda ciki da dukiyar ƙasa.
Mu 'yan ƙasa muna goyon bayan su 100% kuma muna fatan wa'anda ma ba a binciko ba a ƙara bincikowa. To in dai gwamnati ta yi bincike, lalle za a samu inda aka ajiye wannan kuɗaɗen ko kuma kadarorin da aka sai da su don a amshi a maida su ga 'yan ƙasa, tun da haƙƙi ne na 'yan ƙasa da ƙasa.
Wannan mun gode ƙwarai, haka ne muke so shugabanni su yi. Duk wanda ya zalunci kasa a kai shi kurkutu, a hidda incin kasa gare shi. Dan kuɗin kasa ba na mutum ba ne, dole ba Amerika kada duk wanda sun ka zambace wanka kasa ya yi ƙoƙari kowa ya biya, dan kuɗin kasa ba kuɗin mutum ba ne.
Ko baya ga wannan batu, ministan ya bayyana ayyuka da dama da ya ce ma'aikatarsa ta gudanar. Jan Muhammadu Tumba ya kuma jaddada aniyar gwamnati na mayar da martani ga ƙalubalen tsaro da tattalin arziki, inda ya jaddada mahimmancin kiyaye ikon ƙasa da samar da makoma mai dogaro da martabar Nijar.
Rahoton Tchima Illa Issoufou kenan. To a Najeriya ma batun rashawa ne, inda cibiyar rajin kyautata ayyukan majalisun dokoki da yaƙi da rashawa a Najeriya, wato CISLAC, ta yi Allah wadai da kaman baya-bayan nan da jami'an 'yan sanda suka yi wa shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Kano. Sanarwar da cibiyar ta fitar a yau Litinin ta bayyana kaman a matsayin abin da bai dace ba, wanda ta ce yi wa ayyukan yaƙi da rashawa zagon ƙasa ne. Ga Aisha Sharif Baffa da ƙarin bayani.
CISLAC ta ce kama shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma karɓar ƙorafe-ƙorafe na jihar Kano da jami'an 'yan sanda suka yi yunƙuri ne na sanyaya gwiwar shugaban hukumar, wanda ke ta faɗi tashin ganin ya daƙile duk wasu ayyukan cin hanci da rashawa a jihar. Babbar daraktan cibiyar CISLAC, Auwal Musa Rafsanjani, ya ce ba daidai ba ne mutum yana cikin aiki a lokaci guda kuma a ce an yi amfani da jami'an tsaro domin a hana shi abin da yake, kamar yadda dai ya shaida mini.
Bai dace a ce suna kan aikinsu ba na ƙoƙarin tabbatar da kan cewa an rage cin hanci da rashawa a Kano, kuma a ringa amfani da jami'an tsaro ana hana su yin aikinsu ba, saboda doka ce ta kafa su, kuma duk aikin da suka yi na tabbatar da kwato waɗannan kadarori kotu ce ta ba su damar su yi wannan. Saboda haka muke ganin cewa dole ne shugaban ƙasa ya tashi tsaye ya ja musu birki, don suna ɓata sunan aikin 'yan sanda, kuma ana cin zarafin mutanen da suke ƙoƙari don su kawo gyara a cikin jiha da kuma ƙasa gaba ɗaya.
Menene illar irin wannan kame ga masu yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya?
Babbar illar shine za a raunana musu zuciya da ƙarfin gwiwa kan cewa kada su ci gaba da ƙoƙarin da suke da kishin da suke yi don taimakon jiha da taimakon ƙasa a rage cin hanci da rashawa. Na biyu, wannan zai ba wa ƙasa da jiha baƙin jini kan cewa kowaye zai zo yi sata ya ƙarfi ya wuce, ba wani abu da za a iya yi don a taka masa birki ko a taka mata birki. Sa'an nan mutuncinmu a duniya zai ci gaba da zubewa.
A nasa ɓangaren, shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma karɓar ƙorafe-ƙorafe ta jihar Kano, Muhimma Gajiri Mun Gado, ya ce an kama shi ne wai saboda zargin cewa yana tozarta kujerar mulki da kuma shari'ar da suke a game da abin da ya shafi hukumar Kasko.
Akwai kes da muke yi wanda ya jibinci ɓangaren Kasko. Akwai zargi da muke mai ƙarfi bisa hujjoji da muke da su na banki da kuɗaɗen da muka iya tarawa da abubuwan da muka tara an saya. An sata wa mutanen Kano naira miliyan 4,000.
Kuma waɗanda suka saci abin nan sun je sun mai da su kadarori, suna ta ƙoƙari su salwantar da su. So mun yi bincike kuma bisa tanajin doka da hukuma ta take da shi, sashe na 40 da 41 da kuma sashe na 15 ƙaramin sashe 1 na, muka je muka nemi court order, muka karɓa kayayyaki masu yawa wanda suka haɗa da treloli guda 12 da dai kayan da ba zan iya kawowa a ka ba. Tun July, ran 29 ga watan Julai 2023 muka karɓi kayan nan, kuma muke gadin kayan nan. Amma sai suka zo bayan mun je mun kai kotu, duk kuma abin da za mu kai shaidu, muna ƙoƙarin zuwa mu kai shaidu, suna kassara abin.
Muhuyi Magaji Rimin Gado ya ce yanzu haka an bayar da belinsa, to amma duk da haka ana neman sa a Abuja. Ya ce baya jin tsoro ya je koma ina za a je, tunda da ya sai yana aikin sa ne bisa yadda tsarin doka ya tanada, kuma bai ga dalilin da zai sa abin da ya shafi hukuma a jihar Kano a ɗauke shi a ce sai an kai shi kotu a Abuja ba. An daɗe dai ana yi wa Muhuyi Magaji Rimin Gado kallon mutumin da ke yawan jawo cece kuce akan abubuwa da dama, musamman kan abubuwan da suka shafi yaƙi da cin hanci da rashawa a jihar ta Kano. Aisha Sharif Babba, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya. Ƙungiyar Serap mai fafutukar yaƙi da rashawa a ƙasar ta shigar da ƙara kan gwamnati ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Tinubu da kuma hukumar sadarwar Najeriya NCC kan ƙarin kashi 50 cikin 100 na kuɗin kiran waya da na siyan data. Ƙarar da aka shigar a babbar kotun tarayya ta ƙalubalanci matakin, wanda Serap ta ce baya bisa ƙa'ida kuma rashin adalci ne. Wakilinmu na Legas Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoto.
A cikin karar, Serap na neman kotu ta tantance sabon matakin da NCC ta ɗauka na ba da izinin ƙarin kuɗin kiran waya da na data da kashi 50, wanda a cewar ƙungiyar ya saba da faɗar dokar ƙasar. Lauyan Serap Ebun Oluwa Adegboruwa ya ce matakin da NCC ta ɗauka ya saba wa tanin dokar ƙasa ta 1999 da ta hukumar sa ido kan kasuwanci da kare bukatun 'yan ƙasa. Ƙarar ta bayyana irin tasirin da ƙarin kuɗin kiran zai yi ga 'yan Najeriya, musamman matalakawa waɗanda tuni ke fafutukar fama da azarzar tashin farashin kayayyaki. Serap ta yi nuni da cewa amfani da hanyoyin sadarwa wani haƙƙi ne da 'yan ƙasar suke da ikon yin tutiya da shi, kuma gwamnati tana da haƙƙin samuwar haka cikin sauƙi da daɗin rai. Ta ce batun ƙarin kuɗin kiran waya da na data ba wai kawai ya tsaya wajen gaza kiyaye doka da oda ba ne, har ma da rashin adalci da nuna halin koyin kula da ta zargi gwamnati ta yi wa 'yan Najeriya. Wannan ƙarin kuɗi dai ya ƙara tsadar kuɗin kiran waya kan kowane minti ɗaya daga naira 11 zuwa naira 16.5, da kuma kowane gigabyte ɗaya ya tashi daga naira 287.5 zuwa naira 431.25, sannan kuɗin aika saƙonni ta SMS yi za kuɗa daga naira 4 zuwa naira 6. Haka kuma an soki matakin da hukumar NCC ta ɗauka na rashin tuntuɓar masu faɗa ji da suka haɗa da hukumar sa ido kan harkokin kasuwanci da kare bukatun 'yan Najeriya kafin aiwatar da kare kuɗin ba zato ba tsammani. Ana kallon gazawar hukumar don tuntuɓar ahalin harkokin sadarwa a matsayin keta tsarin da ya dace da kuma rashin kula da haƙƙin masu amfani da harkokin sadarwa. Kamfanin sadarwa ƙasar sun nuna cewa ƙarin ya kama dole bisa la'akari da tsadar kayayyaki da na na'urori da gudanar da ayyukansu, wanda sakamakon rashin ƙarin kuɗin ya fara jefa su cikin hasara. Kawo wani lokaci dai babbar kotun ta tarayya bata ayyana lokacin fara sauraron ƙarar ba. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Nigeria.
To idan mai sauraro ya leƙa shafinmu na intanet bbchausa.com, babban labarinmu na cewa me ke janyo yawan musayar yawo tsakanin Wike da Bala Muhammad. Da a kashe mutum ɗaya a Kaduna gara na yi sulhu da 'yan fashi, in ji gwamnan jihar Kaduna Uba Sani. Sannan akwai labarin 'yan tawaye sun ce sun karɓe iko da birnin Goma na ƙasar Congo. Akwai shafinmu na kai tsaye wanda babban labari akan shafin ke cewa sojojin Isra'ila sun buɗe wa Falasɗinawa hanyar komawa arewacin Gaza. Sannan akwai labarin 'yan Siriya da ke komawa gidajensu na fuskantar barazanar nakiyoyin da aka binne. Akwai kuma hanyoyi bakwai da za su taimaka wajen inganta muhalli a 2025. Duka waɗannan labaran da ma ƙarin wasu suna nan a shafinmu na intanet bbchausa.com. To masu sauraro, baki ɗaya shirin kenan a madadin Umaima Sani Abdulmumin wadda ta tsara shi kamar yadda kuka ji, sai kuma Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Nabeela Mukhtar Uba ke cewa mu yi lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.